Wani farfeso babba ne a jami'ar Jos, na san sunansa, na shiga ɗakin da yake ba da lacca, kuma an ba shi wani yanki ya riƙe. Kafin shekara sai aka zo aka duba kuɗi, sai aka tara an zabtare wani kuɗi. Aka zo aka yayi shi, ana ce dan mai ina kuɗi kaza? Ya ce to abin naku ne, kuɗi na wucewa gaban mai yawa, gida ba abinci, an ce karka taba, kai ka yi yaya. Yana nan da ransa, ya san da ya jinna wannan maganar, ya san an yi haka kuma ya san ya faɗa. To turawa da suka so, tun da ba sa son mu ci gaba, sai a zo a sa ka a babban mukami a gidan gwamnatin tarayya ko na jiha ko ƙaramar hukuma, a ce sai ka sa hannu kafin a fitar da biliyon kaza, amma albashinka bai ishe ka abinci fananka na kwana 2 ba, amma kai za ka sa hannu a fidda biliyon kaza. To kaga wannan a kaikaice an tilasta wa mutumin nan sata. Ya sa hannu an fitar da biliyon 100, amma gidansa ba zai iya ba da cin abincin yini 2 ba a albashinsa. An tuka an warware. Haka ne ko ba haka ba? So da haka a tsarin musulunci, in ka ga yadda ake sanya wa alƙali babban albashi, sai a ce ko yawo ba a so ka je ka yi a kasuwa, a wadatar da shi abincinsa, abin shansa, gurin zamansa. To an ce malamin shi ne fi talauci, dan kuma shi zai sa hannu a fidda kaza, ana so ya zama ɓarawo. To idan manya suka zama ɓarayi kamar yadda ake ciki a ƙasar can da waccan da waccan, to ma'aikata suka zama ba su da abinci, to manyan kuɗin kuma babu. Saboda haka bankin ku za a yi sata, gidan gwamnatin jiha za a yi sata, gidan ta tarayya za a yi sata, gidan ta ƙaramar hukuma za a yi sata. Kowane ofishi mai sa hannun ba ya da abinci, shi zai sa kuma a fitar da kuɗi. To sun yi wannan ne don kada mu samu nutsuwa, don kada a gina mana ƙasa, don kada a ba da ilimi ta wata mummuna hanya. Ba sai kun ji daɗi ba, amma haka ne.
Haka ne, haka ne.
Na biyu, yanzu ko mutum yana son ya ɓata sunan Filato, in zai faɗa don Allah, Allah ya mana arziki na ma'adanai a jihar Filato, musamman kuza, ko bai mana ba?
Ya yi mana.
Kayan kuɗi ne ko kayan talauci?
Kayan kuɗi.
Ita kaɗai muke da ita a Filato, ba wani ma'adani?
Akwai.
Ma'adanai guda nawa ne a ruwan Kano? Ma'adanai na zinare, azurfa, tagulla a Zamfara nawa? To irin wannan a Ingila nawa? Da mu da Ingila wa ya fi noma? To yaya aka yi mu Ingila za ta bi bashi, mu masu kayan mu ne ake bi? To akwai lauje cikin bodila. Haka ne ko ba ka ba? Kai da baka da shi, ni mai zinare, mai azurfa, mai mai, ni ne zan ci bashi a gun Amerika, ni zan ci bashi a gurin Faransa, ita kuma ba ta da zinare irin nawa, ba ta da mai irin nawa, ba ta da waya irin tawa, amma ita ce mai ban bashi, ni ne mai cin bashi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ba dan jahilci ba, ba za a mana haka mu yadda ba.
A gaskiya.
Da da ilimin da ba mu yadda ba. So da abin da ake ɗiba a ƙasar mu ɗan kaɗan a canja masa launi, a dawo da shi, mu ba da kuɗi da yawa. An raina wayanmu ne saboda ƙarancin ilimi.
Tabbas.
Bayan wannan, yanzu ana ta ruguguwa haraji, menene menene. To, kai Bahaushe, kai Bafullace, kai Ba'angashi, kai Birom, kai Banufe, kai Bayarrabe, duniya ta canja, ku taru ku shawara, kar a ci tuwo da man bara. Misali mu ɗauka ma'aikatar da gwamnati take tara kuɗi a jihar Filato da kamfanoni, Filato tana da guda nawa? Masana ku nake tambaya. Ko sai kuɗin mai za a raba a san mana? Ina kuɗin kuzarmu? Ina kuɗin zinaranmu? Ina kuɗin shanunmu? Ina kuɗin azurfarmu? Mu ba mu da kamfanin. Ba a nan za a sa hannu ba, sai dai a ɗebe a ce a kai wani guri. To ga wani abin mamaki, albasa a Enugu a yau kudinta ya ninka na Jos kusan gida 10. A Enugu ake albasar ko a nan?
A nan.
Nan Filato muna albasa, Kano fa, Sokoto fa, Niger fa, to a nan bara fa? To da mu da su waye mai shanu? To saniya dubu nawa ake wucewa a kai ƙasarsu? Amma Filato ba ta da harajin shanun, ba ta da harajin kuzar. Kano ba ta da harajin shanun jangalinsu, Bauchi ba ta da shi, sai Inyamuri ne waye ma ɗayan da waye su ta zuwa suna fita da shi mota mota. Idan ka je kana shiga ƙasarsu, gurin haraji nan ka kawo, can gaba haraji na shanu, can gaba haraji a gida na shanu, can gaba haraji, hatta a barka ka sayar a ƙasarsu ba ka isa ba. Ko da yake taka ce, dillalin Inyamuri ne, ko dillalin Bayarrabe ne, ko dillalin Bahaushe ne, ba zaɓi na zaɓe. Haka ne?
Haka ne.
Inda shanu suka fito ba haraji, inda aka kai za su ci haraji. Wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai? Wani irin tunani ne da kai? Sannan aka ta zo ce kun zama kaska 'yan arewa, menene ce kuna zuwa kuna shan man fetur kyauta, kuma ya mun bai da man fetur, me yana da shi a fada?
Ba shi da shi.
Amma su ne masu zagin mu. Ana ji mun ana son a yi gwaninta sai ce ai faɗa tsakanin musulmi da kirista, in ji su. Wai da musulmin da kirista bana shekaran mu 10 kenan da fara zama gari ɗaya. Za nan arewan ba musulmin?
Akwai.
Ba kiristocin?
Akwai.
Su Sardauna ba su zauna da musulman da kiristocin ba?
Suna da su.
To su Sardauna sun kashe kirista nawa? Su kiristocin arewa sun kashe musulman nawa? To tun da daga baya aka yi, akwai wanda ya haɗa, akwai wanda ya haɗa. In ya yi sata, ya yi sata, sai ce ku daki junanku, ku hana sallah in ya ga kai kirista ne, ku hana coci in ya ga kai musulmi ne. Mu ka ba ba ba, wannan na sallah, wannan baya yi, oh, su kuma suna sacewa, suna sacewa, suna sacewa, ko kuma an bar ku da hauka. Ko ba haka ake ba?
Haka ake yi.
To dama ne na zo na ce ba zan zo in duba ƙannena da yara.
Saka da alheri.
In ce ku ba da gudunmawan nan.